Magoya baya sun cika da murna da sowa a faɗin duniya, Arsenal ta lashe Premier League. Ga kamar 'yan shekara 20, wannan abu ne da ba su taɓa gani ba, rabon ƙungiyar ta lashe kofin tun a 2004 zamanin su Henry da Kanu ƙarƙashin jagorancin koci Arsene Wenger. Manyan 'yan wasa kamar Van Persie da Alexis Sanchez da Ozil da Aubameyang duk sun zo sun gaza, amma a bana su Saka da Saliba da Gabriel da Rice a ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta sun kafa tarihi. Lokacin da ta lashe Premier a 2004, ko gina filin wasa na Emirates ba a yi ba, suna taka leda ne a Highbury. Mutane sun riƙa tsokanar Arsenal da kofi haram, wasu kuma na yi wa Arsenal laƙabi da 'yan dakon tebur saboda sau da yawa suna ƙarewa ne a mataki na biyu. Rabonsu da lashe Premier tun kafin zuwan YouTube duniya, ko Instagram ma babu, ba a ma ƙera iPhone ba. Arsenal ta kashe biliyoyin kuɗi a ƙoƙarin lashe Premier, sun sauya shugabannin ƙungiyar da masu horarwa. Kuma fa ba lallai a nan murnarsu za ta tsaya ba. Arsenal na iya lashe Champions League na bana, kofin da bata taɓa ci ba idan ta doke PSG a wasan ƙarshe. To, ko Arsenal za ta mamaye komai ne bana a harkar ƙwallon ƙafa?